Yake nuna maka kenan gani, malamai suka ce kala uku ne. Akwai ru'yatul ain, akwai gani na idan da ke kanka. Akwai ru'yatul qalb, akwai gani na zuciya. Akwai ru'yatul jawari, akwai gani na gabbai. Duk wani abu da ka sani a gabarka akwai, to akwai a zuciyarka, akwai kuma a gangan jikinka. Dan kaga sai Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ta gani ba. Wannan yasa Anas dan Malik yake ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah bi aini qalbihi la bi aini ra'sihi. Manzon Allah ya ga Allah da ida a ruwayar Anas dan Malik, afwan, a fahimtar Anas dan Malik yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ne bi aini ra'sihi, da idan kansa. Aisha a ruwayar da ke cikin Sahih Muslim ta ce duk wanda ya baka labarin cewa manzon Allah ya ga Allah faqad iftara ala Allah firya, to ya kirkiro ƙarya ya jingina wa Allah. Baka ji manzon Allah ya ce nurun anna arahu ba, haske ne Allah ban iya na gan shi ba. Allah kuma ya ga Annabi Musa cewa da lokacin Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ka bani dama ina so in ganka. Allah sai ya ce qala lan tarani, Allah ya ce da dai abadan ba za ka ganni ba, walakin sai dai unzur ila jabali, ka kalli wannan dutsen, fa nistaqarra makanahu fa sawfa tarani, idan har ya zauna a gurbin da yake to za ka ganni. Da haka wannan ne kenan abadiyya lan alabadiyya a duniya ba zai yi a ga Allah ba. To da idan kai, to don sai malamai suka ce za mu haɗa riwayar Anas ɗan Malik da riwayar na Aisha, sai mu ce to manzo Allah ya ga Allah da idan zuciyarsa, bai ga Allah da idan kansa ba. Shikenan magana Anas na nan, maganan Aisha na nan. Afa.